Mabuɗin Zuciya, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Baka kyauta ba, Allah ya shirye ka, kawai Rafiq ya ce yabi bayan Khalid ɗin yana jin kamar ba shi da wani amfani. Bai kuma yin abin da ya dace ba. Ina tunaninsa ya tafi bai ɗau haske a komai ba. Amma ya yi alkawarin ƙarasa abin da Khalid ɗin ya fara. Shi ne zai ƙarasa ko babu komai shi ma Khalid ɗin zai huta. Abubuwan da suka samu a ɗakin Khalid ya ɗauko ya bashi. Ya ce shi ne ƙarshen abin da za a yi komai ya dawo daidai. Waje suka fita harabar gidan suka samu abu suka saka sannan suka ƙona shi. Wani irin hayaƙi ya tashi sama sosai kamar na gobara. Sannan wani wari ya biyo baya gefe suka koma suna kallon ikon Allah. Har wutar ta gama ci gaba ɗaya sannan ne suka koma ciki don duba Bashir. Yana kwance kamar ɗazun amma ya farka daga baccin da ya ɗauke shi tun bayan abin da ya faru. Sannan Rafiq ya yi masa ya amsa da ka ba tare da ya yi magana ba. Shigar jikansu ta bambance masa waye Rafiq ɗin. Amma ba don haka ba, ba zai iya tantance su ba. Juyar da kansa ya gefe yana mai jin kunyar Rafiq ɗin kunya mai girma. Fita suka yi tare, securities ɗin suka matso da sauri. Sai kuma duk suka yi turus cikin tsananin mamaki. Murmushi Rafiq ya yi ya wuce zuwa mota yana cewa, "Ka gama komai zuwa gobe za mu wuce a ɗauko Ammi na sannan mu yi abin da ya dace daga nan. Sai zuwa Sudan." Khalid ya ƙarasa masa kallonsa Rafiq ɗin ya yi cikin neman ba'asi. Sudan akwai abubuwa da yawa da baka sani ba a kaina RS, wanda ni na san komai a kanka. Idan muka haɗu goben sai mu yi magana, to nan ba za ka ji komai ba. Ka je ka kular min da ƙanwa. Daga gira Rafiq yayi sannan ya watsa masa kallo cikin shigar wasa ya ce, "Kana da matsala komai kake yi a dukunkune. Just go straight to the point mana, ka daina kwana-kwana. Babu shegen da zai kuma shiga rayuwarmu, babu shi kowaye not bayan na san komai. Za dai ka san komai." Tsaki ya ja shi kuma Khalid ya mayar masa da dariya yana ɗaga masa hannu har suka fice daga layin. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma ciki yana kiran wayar Sa'id. It is high time da ya kamata ya sada iyayen shi da shi. Ya san Ardo da Inna Wuri za su yi mamakin yadda Sa'id ɗin ya koma, amma kaɗan kenan daga cikin sakayyar abubuwan da suka yi wa Ammi. Akwai wasu manyan budget da ya yi musu wanda zai sauya rayuwarsu gaba ɗaya. Sa'id ya jima yana masa aiki yana kuma kula masa da duk wani moves ɗin Rafiq. Shi ne yake bashi information akan Rafiq ɗin a koda yaushe. Shafa kansa yayi yana murmushi mai ƙayatarwa. Shi kansa ya san yayi ƙoƙari sai dai ya sha wahala matuƙa kafin ya dawo inda yake a yanzu. Amma kuma alhamdulillahi ko ma menene yana saka ran ya zo ƙarshe. Kamar mai jan kafa haka ya shiga falon ya jima bai koma gidan ba. Saboda abubuwan da ya tsaya yi ciki har da shirin dawowar Mimi da ya sake tabbatar da komai ya zama normal. Sai wayar da suka yi da Aibi ya sake bashi haƙurin rashin dawowarta. Suka kuma yi zancen gida da kayan da ya oda. Aibi ɗin ya tabbatar masa da komai ya kammala shiga kawai za su yi. Godiya ya yi masa domin dai ba shi da kamar Aibi ɗin. Dan yadda yake kular masa da dukiya ba duk mutum ba. Yana da burin saka masa ta hanyar da yake ganin zai faranta masa. Amma ya bar hakan a ransa yana wasu shirye-shirye a kai. Da kallo Hajji ta bishi kafin ta taɓa baki tana gyara zamanta. Hajja na gaji wallahi matuƙa. Tunda ka fita ka bar yarinya ka san abin da ya faru da ita amma ko ka waiwayo ka jiya take sai yanzu da duhu ya soma anya kuwa anya aiki ne muhimmi ya tare ni wallahi amma ba gashi na dawo ba. Sannan agogo sarkin aiki na ga ubanka ma in dai karewar aiki ne. Ban yarda da halin ko in kula ga matarka ba sam dole ka lallaba ta ka ji matsalarta me ya faru. Zai iya yiwuwa akwai matsala da dole sai an yi magani. Baka fa san wanne irin hali ta faɗa ba, baka ce komai ba. Ki yi haƙuri to, na ji na yi laifi ba zan sake ba. Zan je yanzu na ji komai sai a san me ya kamata a yi. 'Yan sandan da ke bincike za su iya zuwa domin yin magana da ita kamar gobe haka. Yau ma baba ne ya hana, ya ce a bar ta ta huta tukun. Saba baki Hajja ta yi, iya yi dai, wannan hutu kuma bayan a zauna a ji damuwar mutum. Idan akwai abin da ake buƙatar a yi, a yi da wuri, amma sai lokaci ya ƙure kenan. Oh ya Allah, ya ce yana miƙewa. Na ga alama kamar ma kin fi son ta a kaina. Tunda ta zo kike neman nunan wariyar launin fata. An nuna maka, gaskiya ce dai nake faɗa maka. Ka tashi ka wuce ka je ka ji damuwar iyalinka. Idan an girma ai a san an girma. Bari to na fara cin abinci yunwa nake ji sosai. Filo ta ɗauka ta jefe shi da shi. Ka wuce ko sai na taso. Zan kai Hajja yunwa fa nake ji.
Zan saka a kawo maka har ɗakin naku, maza wuce. Ai shi kenan, ya ce yana yin gaba. Ta ci gaba da sababi yana jin ta yi murmushi kawai yana ayyana yadda za ta ji idan ta gane wace ce Aishan a wajenta. Za a ga bambanci don dai shi da Mimi sai dai su koma 'yan kallo. Su ba su waje ita da uban maganar can Khalid. Tura ƙofar yayi da sallama, ta ɗago da sauri suka haɗa ido. Ta yi saurin tura fuskar ta gefe, ita a dole ta yi fushi. Ya ganta sarai bai ce komai ba, ya yi gaba zuwa gaban mirror ya shiga rage kayan jikinsa. Yana lura da ita ta cikin madubin tana satar kallonsa. Bata lokaci ya a wajen sannan ya jawo towel ya ɗaura a ƙugunsa. Ta yi saurin ɗauke kai tana turo bakinta gaba. Toilet ya shige kai tsaye, ya jima sannan ya fito ɗaure da bathrobe. Tana zaune inda ya bar ta. Da ya murmushi yana cije lips ɗinsa. Gaban mirror ya zarce yanzu ya goge kansa da shafa oil perfumes a wuyansa da bayan kansa. Sannan ya feshe jikinsa da body spray masu kamshi. Bai jira bathrobe ɗin ba ya zo ya zauna, yana ciro kwamfuta ya jona ta jikin caji. Knocking aka yi, ya kalli inda take zaune ta cika ta yi fam. Ya tashi ya zura slippers ya nufi ƙofar. "Ajiye a nan," ya ce daga jikin ƙofar ba tare da ya buɗe ba. "Ok," ta ce ta ijiye ta juya, sannan ya buɗe ya ɗauko tire ɗin yana kallon kayan kai. Akan bedside carpet ɗin ya ijiye, ya koma gaban system ɗin ya zauna, ya buɗe mail ɗin da Ivy ya tura masa na new project ɗin da za su yi oda. Bai jima ba ya gama duba ya yi masa reply, sannan ya kashe ya tashi zuwa inda kayansa suke. Ya cire bathrobe ɗin ya ɗauki masu sauƙin nauyi ya saka. Sannan ya dawo ya zauna a ƙasa inda ya ijiye tire ɗin ya ce, "Tunda baki iya ma mutum magana ba, sako mu ci abinci." Shiru tai tana tunani a ranta, ashe ma ita ya kamata ta fara masa magana. Bayan ita ce ai bata da lafiya. To kuma ba shine ya dawo ba, sai ki ce masa sannu da zuwa aiko. Wata zuciyar ta tuna mata, tura bakinta ta yi gaba tana jawo jikinta zuwa ƙasa. Tana lallaba kafarta, a lallai sai yayi noticing kafar. "Ya kafar taki?" ya ce mata yana zuba farin kunun gyaɗar da ya sha kayan kamshi da lemun tsami. "Da sauƙi," ta ce tana juya hannunta. "Allah ya ƙara sauƙi." "Amin." Babu wanda ya sake magana a cikinsu. Ya ɗaga kwaf ɗin bayan ya daidaita shigan ya shiga sha a hankali. Zafin na ratsa shi sosai, yi masa daɗi har sai da ya sha da yawa. Sannan ya ijiye yana yin hamdala. Flask ɗin ya buɗe ya ga alkubus ne da miyar taushe. Ya saka kaɗan a plate ya yi loma biyu, ya ji cikinsa ya cika duk da sanda yake masa. Ijiyewa yana kallonta. "Ba ki jin yunwa?" "Na ci ai." "Yaushe kin sha har kunun?" Girgiza kai ta yi. "Ban sha ba." Zuba mata yi a kwaf ɗin da ya gama sha ya miƙa mata. Wajen karɓar hannunsu ya haɗu waje ɗaya. Ta yi saurin kallonsa, wani irin shock na shigarta. "Ki riƙe da kyau kar ki zubar," ya ce yana basarwa. A hankali ta shiga sha, shi kuma ya jingina da jikin gadon yana kafe ta da ido. Ta kusa shanyewa, saura kaɗan ta ijiye, ta cire tissue ta goge bakinta. "Kin ƙoshi?" "I, okay." Ya miƙe ya kwashe kayan gefe. Ya wuce toilet ya kuskura bakinsa da mouthwash ya fito. Tashi ta yi tana jan kafar ta shiga ita ma ta kuskura bakin nata ta fito. Ta tarar da shi ya haye saman gadon ya kwanta da gingine yana kallon saman ɗakin. Tsayuwa ta yi bata karasa ba. "Oya, zo ki bani labarin abin da ya faru," ya ce ba tare da ya kalli inda take ba. Takowa ta a hankali ta karaso, ya saka hannu ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya. Ya rage hasken fitilan ɗakin ta jikin bedside ɗin sannan ya ce, "Ina jinki. Ina jinki," ya sake cewa yana tura hannunsa cikin gashin kanta da yake a ɗan jike. Ko yaya ruwa ya taɓa gashin sai ya lafi ya kwanta kamar ta sa masa mai. Yawon da hannun nasa ke yi a kanta ya sakar mata da wani yanayi mai wuyar fassarawa. Duk yadda ta damu da rashin tambayar ta da ta yi, sai ta ji tamkar an saka kwaɗo an rufe bakin. "Talk please, me ya faru? Ya aka yi kika fita aka neme ki aka rasa?" "Daddy ne," ta ce tana jan numfashi. Daddy ya raba ta da jikinsa yana tashi zaune sosai. "I, Daddy ne ya ce na zo mu je zan cike wasu takardu bayan da na yi masa maganar exams ɗita. Shi ne ya kai ni gidan ya tafi ya bar ni. Su kuma suka yi ta duka na suna tambaya ta wai sarka." Sai ta fashe da kuka. "Sosai matar ta bani wahala bayan ban san me na yi mata ba. Ta shaƙe min wuya, ta mare ni, ta watsa min ruwa mai sanyi, ƙarshe ta jefa min kofin a ƙafata. Shine na yi targaɗan nan, ban san me na yi wa Daddy haka ba da ya zaɓi ya kai ni inda za a cutar da ni. Bayan shi da kansa ya ce ni amanarsa ce, ya kuma taimaka min a lokacin da na rasa mai taimako na. Har yanzu na kasa gane dalilinsa na yin haka." "Shi Daddyn da kansa ya ɗauke ki, ba wai wani ya saka ba, shi da kansa?" "Eh," ta ɗaga kanta sama.
Mamaki ne ya kama shi, irin mamakin da zai iya cewa bai taɓa shiga irinsa ba. Me yasa Daddy, a duk mutanen nan, mutumin da ya yarda da shi fiye da yadda ya yarda da mahaifinsa, mutumin da ya san komai a kansa, ya san sirrinsa, ya kuma san weakness ɗinsa, shine mutum na farko da yake reaching zuwa gare shi a duk sanda wani abu ya shige masa duhu, kuma shine yake yanke masa abu kai tsaye ya amince bayan mahaifinsa? Ko Alhaji da yake da kusanci da su na jini baya jin sa kamar ma'ajin. Kansa ne ya kulle, ya rasa tunanin da zai a kansa. Idan ya ce bai yarda da ita ba, ya san ba za ta taɓa masa sharri ba, domin yadda ta ɗauki ma'ajin kwatankwacin yadda yake a wajensa ne, har ma ta fi shi, domin ita akwai wani abu na alfarma da ya taɓa haɗa su da take ganin ya yi mata, amma shi fa ya shaƙu da shi tun yana ƙarami saboda yadda abokantakarsa take da mahaifinsa, har ta kai ya yi sabon da shi sabo mai tsanani. Kallon yadda yanayinsa ya canza ta ta ji babu daɗi, don ba abu ba ne mai sauƙi wanda ka amince da shi ya cuce ka. Amma kuma ita a karan kanta tana ƙoƙarin ba wa Daddyn uzuri, har ta kasa aminta da zuciyarta cewar zai iya mata haka, amma kuma babu hujjar da zai kare kansa. Dan yadda direban sai ya shiga lungu da saƙo har ya kawo su ƙofar gidan, zaka tabbatar da shiryayyen zuwa ne, amma dalilin ne ta kasa auna shi a ma'aunin hankali da tunani. Komawa ya kwanta bayan dadewar da yayi yana dogon tunani, ya sake jawo ta jikinsa ya kwantar da ita yana shafa bayanta a hankali. Ki yi haƙuri, kowanne bawa da kalar ƙaddararsa, kuma kowa da yadda take zuwar masa. Kin yi ƙoƙari sosai da sosai a ƙarancin shekarunki, na tabbatar ba kowace bace za ta iya ɗaukar girman ƙadarorin da suka same ki ba. Maganar Daddy ki bar ta a wajena, zan yi duk bincike, zan gano gaskiya. Idan akwai hannunsa a cutar da ke, ba zan taɓa ƙyale shi ba. I promise you. Na gode, kar ki damu, insha Allah komai zai dawo normal. Kawai ki yi ta addu'a, ni kuma zan yi duk yanda zan yi da izinin Allah na ga kin samu abin da kike so. I will fulfill your wish. Karatu idan ana ganin ƙarshen boko zaki gan shi, sannan na addinin ma zan yi ƙoƙarin ganin both side kin samu. Yana jin sautin murmushinta ya ƙara tabbatar da yadda take son karatu. Shi kuma a lokacin ya sake ɗaura ɗamarar idan da rai da lafiya zai tsaya mata tsayin daga har sai ta samu abin da take so. Ba shi da ƙarfin zuciyar da zai iya aiwatar da komai. Yadda yake jin zafin abin da ya faru ya sa duk baccin da yake ji ya yi nesa. Ya zagaye ta da hannunsa a jikinsa, yana jin sanda jikinta ya sake alamar ta yi bacci. Ya zare ta a hankali, ya tashi ya koma can inda system ɗinsa ke ijiye. Ya buɗe ta ya soma aiki a kanta. Ya jima sosai har sai da ya soma jin idonsa ya fara masa yaji-yaji. Sannan ya kashe ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya kwanta yana kallon yadda ta cure waje ɗaya kamar sardine a cikin gwangwani. Gyara mata kwanciyar yayi, bai jima ba baccin ya ɗauke shi mai nauyin gaske.
Da safe ya tashi a makare sosai. Zuwan 'yar aiken Hajja uku ta duba ko sun tashi, amma shiru, babu alamar sun farka. Shi ya fara tashi da sauri, bakin sa ɗauke da salati. Yi toilet da mungun sauri, bai tsaya duba lokaci ba, yayi alwala ya zo yayi sallah. Yana jin nauyin rashin samun ta a lokacin ta. Addu'a yayi, sannan ya juya inda take kwance tana sake kulbucewa, yayi murmushi. Sam ya lura haka take kwanciyarta, san jiki ne ko menene shine bai sani ba. Amma kamar mage haka take wajen makalewa waje ɗaya. Tashi ya isa gare ta, ya saka hannu ya dan taba ta kaɗan. Ta yi juyi gami da miƙa tana salati don idonsa a kan chest ɗinta har ta gama ta dawo daidai. Yi saurin kau da ganinsa daga wajen ganin tana ƙoƙarin buɗe idonta. A tashi madankin makara. Buɗe idonta ta ƙara sayi da sauri, sai kuma ta yunkura za ta tashi, ta tuna da abin da ke jikinta. Kasa tashi ta tunawa da ta ji zuwan period ɗinta cikin dare. Tsoron kar ta je ko akwai matsala ya sa ta koma ta zauna. Kalli lokaci, ya ce mata yana nuna wall clock ɗin ɗakin. Ƙifƙifta ido ta hauyi kamar ɓarauniya, ya ƙi barin kanta ya tsaya yana kallonta. Sallah fa, tashi mana. Zan tashi Allah. Ba wani tashi zaki yi a gabana, wayan na matsa ki koma ko oya tashi na ce. Na shiga uku, me? Babu komai, ban ce komai ba. Oke, tashi kafin na ɗaga ki, ko kafar ce har yanzu?
A'a, ta samu sauƙi, ta yi saurin cewa tana janye kafar. To tashi, miƙe na gani. Ya kama hannunta, knocking aka yi da ɗan ƙarfi yanzu. Ya sake ta yana nufar ƙofar. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi. Ya aka yi? Wai Hajja ce ta ce ku tashi ku yi breakfast, an gama shirya komi. Oke, ya ce mai da ƙofar ya rufe, sai kuma ya buɗe ya ce, ki shirya ki zo falo mu yi breakfast, bari na ga Hajja. Ya rufe mata ƙofar.
Daɗi ta ji, ta tashi da sauri ta yi toilet ta gyara jikinta, ta fito tana tunanin inda za ta ga pad. Drawers ɗin ta soma buɗewa ɗaya bayan ɗaya, don idan bata manta ba ta ji sanda Hajji ke cewa a kai ta ɗakin Mimi. Tana duba tana addu'ar Allah ya sa ta gani. Aiko sai gashi ta gani, ta ɗauka tana murna, sai ta yi wanka sannan ta saka ta fito ta shirya a gaggauce kafin ta dawo. Ta shimfiɗa sallayar kamar gaske sannan ta saka hijab ta fito tana jawo ƙofar. Kallon gefen ido yi mata gudu ɗaya ya mai da hankalinsa kan Hajja da ke bashi labari. Ƙarar text message ya ji, ya zaro wayar ya buɗe. Na yi ta kiran ka tun sassafe ba ta shiga. Na wuce Maiduguri, zan dawo da amma gobe insha Allah. Kai duk abin da ya dace kafin goben. Khalid Irfan. Ok, hakan yayi, mu ma goben za mu tafi dukka, babu matsala, ka zo kawai kai tsaye can ɗin. Ya yi masa reply yana ƙoƙarin jin hirar da suke da Hajja da ita. Wani message ɗin ne ya sake shigowa. Ok, Allah ya kai mu. Amin. Ma'aji Mukutar, ka san wani abu a kansa? A lot for now, mu bar shi pending. Daga baya sai mu dawo kansa. Idan kuma ya shirya auren Hanan a ta biyu sai a yi masa sassauci. Haha, idan zaka zama waliyi na ba, fayin duk yadda ka ce sai na aure ta. Ya yi masa reply yana ijiye wayar ya tashi. Tashi hau kujerar mana, tashi dan Allah, Hajjan ta ce tana mita. Ba a son zaman ƙasa wajen mace sam, ku yaran zamani ne, amma mu lokacin mu ai ba ma ka farawa. Sai dai ka hau kan wani abu. Ga wannan tiles ɗin na yanzu da ake yi shegen ɗaukar sanyi. Ga babu ɗumama jiki ba rufe jiki. Dan lallan nan ba kwa yi bayan sunna ne kuma daga gyara mace sosai. Amma wai sai ku ce tsohuwa ta faɗa kwata, ai shi kenan. Dariya kawai Aishan ta yi ta kalli wayar da ke gefenta da ta yi haske. Sunan Hanan kawai da aure su kaɗai dan idan ta ya gani. Gaban ta yi wani mummunar faɗuwa, ta ji kamar an mata shokin. Nan da nan shedan ya fara raya mata abubuwa da yawa akan abin da ta gani. Wani abu ya shiga taso mata, ya tsaya a makogaranta. Ta daina gane komai da Hajja ke faɗa har ya dawo ya zauna a gefen ta riƙe da ba ta san ya dawo ba. Kawai tunaninta ya tafi akan auren Hanan ɗin zai yi. Ta san idan hakan ta kasance tata ta ƙare, amma kuma me yasa za ta ji kishi haka? Kishi ma mai tsanani. Kenan tana son shi, ta tambayi kanta. Girgiza kai ta hauyi tana ƙoƙarin maida kukan da ke taso mata. Babu wanda ya fuskanci halin da ta shiga, suka ci gaba da hirarsu. Ta caccakali abincin ta tashi. Hajji ta saka aka bi ta da shi ɗaki, tana zuwa ta faɗa a gado ta hau rubza kuka. Mr. President na zaune a ofis ɗinsa, baya jin daɗin jikinsa har yanzu. Daurewa kawai yake domin baya son a ga gazawarsa. Kansa ya ji ya soma juyawa kafin ya ji kamar ana zare masa abu a jikinsa. A hankali a hankali ya dinga ji yana fita kafin ya gama facewa gaba ɗaya. Dafa kansa yi da yi masa wani irin sarawa, ya saka hannu da ƙyar ya danna ƙararrawa. Da sauri sojan ya shigo ya ƙaraso gare shi yana tambayarsa. Bai iya amsa masa ba, ya yi masa nuni da wayarsa. Ya ɗaukar masa da sauri ya shiga kiran namban Alhaji. Yana kiransa ya karɓa yi masa magana sannan ya kashe. Taimaka masa yi ya koma saman sofa ya kwanta yana rufe idonsa. Zuwan Alhaji ya saka shi tashi zaune da ƙyar. Alhaji ya kalle shi kaɗan sannan ya yi murmushi. Alhamdulillah ya Allah, komai ya zo ƙarshe Abdullah, komai ya ƙare, sai kuma sabuwar rayuwa mai cike da farin ciki mara yankewa. Ka yi ƙoƙari wajen cin jarabawar da Allah ya yi maka, baka san kalar tanadin da ya yi maka ba a gaba. Za ka fi kowa farin ciki idan ka san abin da ya faru. Ban fahimci magana ɗaya ba a cikin maganganunka Alhaji, ban fahimta ba wallahi, ina ji na sakayo kamar na sauke wani gungume man nauyi da ke kaina. Sannan ina jin kamar akwai abubuwa da yawa da narsa da ya kamata a ce suna tare da ni. Za ka fahimta nan ba da jimawa ba, ka samu hutu sosai, abin da zai biyo baya mai daɗi ne. Shiru yana nazarin maganganun Alhaji, bai gane ko ɗaya ba. Kawai sai ya tattara ya ijiye a gefe ya rufe idonsa, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Tamkar mahaukaciya da ta jima cikin ciwon hauka ta koma, komai nata ya sauya kamar ba ita ba. Hajiya Binta mai cikakken iko ta rasa kalar haukar da za ta yi. Domin ji take kamar ta zare saboda tsabar damuwa. Babu mai shigowa wajenta sai mai kawo mata abinci. Ita ma da ta miƙa mata za ta fita ta rufe ta. Kuka ta yi shi har ta gaji, ta koma zaman kurum kamar ba ita ba. Tana zaune ne bayan ta yi wanka da ƙyar ta canza kayan jikinta. Tunanin Bashir take da take mamakin abin da ya hana shi neman ta. Bayan duk abin da ta yi saboda ta inganta rayuwarsa ne. Ji ta yi ana murɗa ki ɗin ƙofar, ta miƙe tsaye da sauri. Ƙofar ta buɗe a lokacin ne kuma gabanta ya faɗi ganin Mr. President tsaye a gabanta. Fuskarsa babu annuri ko ɗaya, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa.
Wani abu ne mai girman gaske ta hiɗiye da sauri tana neman wajen da za ta fake. Munafuka, annamimiya, Allah ya kawo ƙarshen zaluncin da kuka daɗe kuna shuka ke da tsinannen can. Ina fatan hakan ya zama izina a gare ki da ma duk masu hali irin naki. Wai ni Abdallah Sarina na rasa wadda zan aura sai ke Binta, bayan da kaina na kama ki ganin ido na kina aikata alfasha. Ni na aure ki tsawon lokaci har na yi tarayya da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya daina zubar da hawaye na ba duk lokacin da na tuna wannan mummunar kaddarar. Sai dai ina fatan Ubangiji Allah ya bi min haƙƙina, dan ba zan yafe muku cutar da ni da iyalina da kuka yi ba. Kuka kuma ɗauko ɗan da kun san ba nawa ba ne ba, kuka ƙaƙƙaba man shi, sannan kuka raba ni da nawa yaran. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan nan. Ai babu shaiɗaniya kamar ki Binta, ke ce shaiɗaniyar kanki da kanki. Wayyo ni, dan girman Allah ka yafe min, wallahi na tuba ba zan sake ba. Idan shi ya yafe miki, kina tunanin ni zan iya yafe miki cutarwar ki gare ni? Da sauri suka juya suka haɗa baki a tare wajen faɗin Aisha. Yadda suka haɗa baki wajen kiranta zaka gane ba ƙaramin mamaki suka yi wajen ganin ta ba. Babu kamar baban da ba wai ya san tana raye ba ne. Yana da yin hasashe ne, yana kuma ji a jikinsa, sai dai ba shi da hujja. Da wani irin sauri ya ƙaraso ya duka a gabanta ya tokar hannunsa da wheelchair ɗin da take kai. Aisha, da gaske ke ce dama? Sai ya shiru yana wani irin murmushi. Murmushin ita ma ta maida masa ɗauke da wasu hawaye masu tahowa da ƙarfinsu. Ni ce baban Rafiq, ni ce. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tace inda muka tsaya, ba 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 za mu tace inda muka tsaya.